Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ordinary El Mu'az Muhammad Birniwa, kuma shugaban tsari na ƙasa. Mun ga posting wanda Sahara Reporters suka yi, suka taɓa mana Imamul Mursalina, Hatimin Nabiyina, Sayyidul Wujud, Sayyidul Anbiya. Da farko ina kira ga mahukunta ko jagorori ko shugabanni akan su kalli abin da idon basira, su yi amfani da damar da suke da ita, su yi amfani da matsayinsu na jagoranci wanda Ubangiji yake cewa duk inda shugaba yake wakili na ne, su yi amfani da wakilcin da Allah ya ba su, su ɗauki mataki akan wannan abun. Kuma ina musu albishir da cewa wallahi tallahi idan babu mahalukin da ya ce bari ya ɗauki wani mataki na dakatar da irin waɗannan abubuwan, to wallahi Allah zai tsara kayansa da annabinsa da addininsa. Ko kowa bai ce komai ba, Allah ba zai bari su tozarta ba, don su ne abin da Allah ya fi ƙauna. Kuma matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wuce wani zindiki, wani sakarai, wani gafalalle, wani fasiki ya aibata shi ko kuma ya haɗa shi da wani ƙazami, wani gurɓatacce a cikin al'umma. Mu muna tare da ku, muna masu biyayya a wajen ku jagorori. Muna so mun ga irin rawar da kuka taka lokacin da aka ɓaci gwamnati da Twitter da irin hukuncin da kuka yanke. To za mu gani an taɓa mana Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani irin dama ko kuma hukunci za a iya amfani da shi wajen ganin cewa an ɗauki wani mataki akan wannan. Muna tallata ku, muna tallata hajojinku, muna ba ku gudunmuwa. Muna so mu gani wasu irin mutane ne muke iya ba gudunmuwa a rayuwarmu, waɗanda za su iya ɗaukan mataki ne don kare mu da kare addininmu da kare annabinmu fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Idan ba haka ba, za mu roƙi Allah ko kuma muna kan roƙon Allah akan ya tsaya mana tsayin daka don kare mana mutuncin annabinmu da addininmu. Ko kuma duk wanda zai hulɗa da mu yayi, wanda ba zai ya bari. Duk wanda Allah ya yanka ma baki, to Allah zai bashi abinci. Duk wanda ya yanke hulɗa da mu, ba wani abin da zai same mu. Mun iya sana'a, muna da kwakwale, ba ku kuka ba mu ba, Allah ne ya ba mu. Saboda haka ba mu da dana sani dan wani ya ce ya yanke hulɗa da mu don ya mun faɗi abin da bai ji daɗi ba. Akan Annabi muna daidai da kowa, duk matsayinka, duk girmanka. Ba za mu yi zagi ba don ba mu da tarbiyyar zagi. Amma dai ya kamata a yi amfani da abin da za mu iya gane babu jahilci a tattare da mutanen da suke jagorancinmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.